Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru da muke bi wajen ƙirƙirar waƙa da ƙirƙirar sautin waƙa, ƙirƙirar ƙafiya a waƙa da jeranta ita kanta ƙafiyar a waƙa har zuwa inda za a zo a rera waƙar. To alhamdulillahi, kar a manta a ci gaba dai mana subscribe wannan tasha tamu, ana yaɗa mana ita sannan ana sharing ita saboda 'yan uwa waɗanda suke da wannan ƙuduri ko ra'ayi su ringa ƙaruwa. So alhamdulillah, a wannan lokacin, kafin mu koma kan ainihin main topic ɗinmu da muke yi, dama abin jumping ne ko kuma mataki-mataki ne. Za mu ringa leƙa nan, haska nan, mu leƙa nan. Kasancewar tambayoyi da kuma son bayani da ake cewa a yi, so ya ɗan fara yawa, to ya kamata a ce yanzu mun yi jumping kan wannan topic ɗin, wato ƙafiya. Mun ɗan dawo kan ƙafiya ne saboda ana son a san yaya ita ƙafiyar take, ya ake jerin tatan a cikin waƙa. To alhamdulillah, ita dai ƙafiya wata hanya ce da ake nuna ƙwarewa da iyawa, gogewa, hikima, fasaha da nuna ƙwarewar sanin harshen da za a yi waƙa da shi. Wato hanya ce da take nuna hikima da fasaha na yadda ake nuna waƙa cikin ƙwarewa, ta yadda ake amfani da haruffan farko na kalmomi ko na ƙarshen kalma da suka yi iri ɗaya, ana jeranta su a farko na baiti ko ƙarshen baiti, ko farkon ɗango ko kuma ƙarshen ɗango, suna maimaituwa iri ɗaya iri ɗaya, ko kalma ko harafi da suke farawa da iri ɗaya kuma suke ƙarewa ko suke ƙarewa da iri ɗaya, ake jeranta su yayin da ake rubutun waƙa, domin idan an ɗauka ya zamana ana faɗa da irin kalmar, ko kuma idan an sauke ya zamana ana saukewa da irin wannan kalmar ko harafin. Wannan shine ƙafiya. Kai amfani da kalma, misali kalmar da ta ƙare da wa, ka ɗauko rubutunka kaza da kaza, kaza da kaza, ƙarshen ɗango ya je wa. Idan mai ƙwar ɗaya ce, wato duk kenan ɗango ɗaya shine baiti. Wato baitin an ɗauko shi ya je wa, an ɗauko wannan shi ma ya ƙare da wa, wannan ma an ɗauko shi ma ya ƙare da wa, wannan ma an ɗauko shi ya ƙare da wa, ko ɗaya ko biyu ko uku. Wannan shine kayi ƙafiya. Idan mai ɗango ɗango ce, to harafin ya ƙare a ɗangon farko da ɗango na biyu da ɗango na uku, wanda shine na sauka. Ko kuma zai iya kasancewa dama ita ƙafiyar kusan kala biyu ce ko uku, da akwai babba da ƙarama. Ita ƙaramar ƙafiya ita ce wacce take zuwa ƙarshen ɗango idan baiti yana da ɗango sama da guda ɗaya, ma'ana biyu ko uku ko huɗu. So kalmar da ta ƙare a ƙarshen wannan ɗangon wataƙila ba ita ce za ta ƙare a ɗangon ƙarshe da za a sauka ba, saboda wasu suna amfani da kalmar ƙarshe ta amshinsu, shi ta ita ce babbar ƙafiyarsu. Ita kuma babbar ƙafiya ita ce wacce za ka sauke ɗangonka na ƙarshe da shi, wanda daga shi sai amshi, ita ce babbar ƙafiya. Misali, ka ɗauko kana yi da wa ƙaramar ƙafiya, ɗangonka a waƙarka mai ɗango uku ce, ko kuma in ce baitin waƙarka mai ɗango uku ne, ka ɗauko ɗangon farko ya ƙare da wa, ɗango na biyu ya ƙare da wa, sannan ɗango na uku ya ƙare da ya. Wannan shine babbar ƙafiya wacce ta ƙare da ya ɗin. Wataƙila idan waƙar mai amshi ce, ƙarshen amshin za ka ga ita ma da ya ya ƙare, shi sa take zama babbar ƙafiya. Ita kuma ƙaramar ƙafiya ita ce wacce take zuwa a ƙarshen ɗango. Alhamdulillahi, a bidiyon mu na gaba za mu zo da baituka kala-kala daban-daban waɗanda suke ɗauke da ƙafiyoyi babba da ƙarama, da kuma ƙafiyar da aka fara ta a farko, a farkon kowane baiti ko a farkon kowane ɗango. Kar a manta, sunana Isaac Tasu Nasidi, wanda aka fi sani da suna Istanash.
Nake cewa a ci gaba da mana subscribe, ana yaɗa mana wannan tasha tamu. Sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.